Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je kai select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سلمكم سلمي وحربكم حرب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فداكم أعزتي، فداكم أحبائي، فداكم فداكم كل من شأنه القرب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أيا أهل بيت المصطفى طاب ذكركم، وسيف لساني اكتفائي لكم أبر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولذة سمعي في سماع حديثكم، ومحكم لفظي في بدائعكم رغب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولو أن ما في من كثير ودادكم تفجر نهر أذهبها سيف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ومجنون ليلى يقاس جنونه بمجنونكم لم يبقى في كله ريب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يا كلمة التوحيد، يا كلمة التقى،
ويا كلمة التوحيد، السحر.
يا رب
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
خذيني خذيني عن وجودي جملة، وفي لجج التوحيد ذو الصدق القهري.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على فصيح اللسان من لا ينطق عن الهوى، من جاء بذكر الحكيم، وآله مصابيح الهدى لأمة المسلمين.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu, Allah maɗaukaki sarki ya ce, ya ku mutane. Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbasu da sauran malamai da yawa daga sahabbai da tabi'ai suka ce Duk sanda ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nasu, wannan aya a Maka aka saukar da ita, domin za ta yi magana ne akan tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ka kuma Allah ya ce ya ayyuhan lazina amanu, to magana za a yi ta shari'a, abubuwan da ake so za a faɗa na a yi ko na a bari. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ku bautawa Allah subhanahu wa ta'ala Ubangiji, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaquna, lallai in kuka bauta masa to za ku samu jin tsoronsa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani tun a farko, mun karanta ayoyi guda huɗu da suke magana a kan muminai, tun daga allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna har zuwa ulaika humul muflihun. Sannan aka karanta ayoyi guda biyu da suke magana akan kafirai, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sannan kuma aka zo a karanta ayoyi da suke magana akan munafukai. Nan Allah duk sai yi kira mutanen baki ɗayansu cewa ya ku mutane, ku bauta wa Allah. Duk wanda ake bautawa sunansa ilahu, ko me, duk abin bauta sunansa ilahu. Shi sa Allah sai ya fito ga siffar shi Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko ma'aikin Allah. Ga ɗaya daga cikin siffofinsa shine allazi khalaqakum, wannan wanda ya halicce ku. Domin gunki kai za ka ƙirƙire shi, ka sassaƙa shi, sannan kuma ka ajiye shi, ka faɗi kai masa sujada. Kai kai yi shi, ba shi ya yi ka ba. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya yi ka. Shi yasa sai ya gaya maka ya ce allazi khalaqakum, wannan wanda ya halicce ku. Idan muka duba Qur'ani, Allah subhanahu wata'ala yana ba mu kisoshi kala kala. Akwai kisar da Allah yake gama ba da ita a cikin sura guda ɗaya. Misali yanzu kamar kissar wannan Banu Isra'ila, maganar saniya ɗin nan, za mu ga iya cikin Suratul Baqara nan Allah ya ba mu labarin gaba ɗayanta. Kamar kissar Annabi Yusuf, za mu ga a cikin Suratul Yusuf Allah ya karkare labarin Yusuf da ƴan uwansa. Za mu ga kamar Suratul Fil, a cikin ta Allah ya ba da labarin Ashabul Fili, aka karkare aka wuce. Kamar Ashabul Kahfi, a Suratul Kahfi Allah ya ba da labarin su aka wuce. Akwai kuma surori waɗanda su kuma Allah zai ba da kissar ko wani annabi, zai rarraba kissoshin wasu surorin zuwa wasu, wanda kuma in ka kamo can da can shine zai baka cikakkiyar kissar. Domin shi Qur'ani kamar sarƙa ce, a kowane abu a ɗamfare yake sunansa. To idan ka kawo, ka ɗauko wani bayani da yake can ka haɗa shi da na can, sai daga sarƙar ta tashi yadda ya kamata. Saboda haka nan shi ma halittar ɗan adam, Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin yadda ya halicci ɗan adam a surori daban-daban. Misali, tun daga farko ba kowa, ba halitta kowa, sai Allah yake gaya mana a Suratul Insan: hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shin labari bai zo wa ɗan adam ba ne, wani lokaci bai zo wa ɗan adam ba ne da bai zama komai ba, babu shi kwata-kwata a wannan lokaci? Sanda Allah subhanahu wata'ala ya nufin samar da shi, to sai Allah ya fara ba mu labarin cikin Suratul Sajad aya ta 7. Allah madaukakin sarki yake cewa allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu fa bada'a khalaqal insana min tin. Yayin da mafarin halitta, Allah ya ce Allah shi ne ubangijin da ya kyautata halitta kowane abu. Ya fara halitta ɗan adam min tsini, daga yunƙu, kwaɓaɓɓiyar ƙasa. Daga nan ya fara halittar ɗan adam. Wannan shine asalin halittar Annabi Adam. Sai Allah kuma ya kawo mana yadda tsarin halitta ya taho daki-daki cikin Suratul Mu'minun, daga aya ta 12 zuwa ta 14. Yace wala qad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Mun halicci ɗan adam daga yunƙu, shine baban mutanen Annabi Adam.
Yace summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan kuma 'ya'yansa muka biyantar da halittarsu ta ɗigon mani a wani taskantaccen guri, shine mahaifa. Wannan ɗigon maniyin Allah ya ce ga yadda ya dinga jujjuya shi har ya kai ga samar da ɗan adam. Summa khalaqana al-alaqata nutfata alaqatan, fa khalaqana alaqatan mudghatan, fa khalaqana al-mudghata idama, fa kasawna al-idama lahama, summa ansha'nahu khalqan akhar. Allah ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya ce wannan ɗigon mani sai muka mai da shi gudan jini, wannan gudan jinin sai ya zama tsoka, wannan tsokar sai muka suranta ta ta zama ƙashi, sai muka lulluɓe wannan ƙashin da nama, sannan kuma muka tsara shi muka suranta shi yadda muke so. Allah ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Lallai girma da tsarki da ɗaukaka ya tabbata ga Allah wanda shine mafi kyautata kyawun halittar ɗan adam. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowane ɗaya daga cikin wannan ɗigon maniyi, gudan jini, a tsoka zuwa surar ta kashi, kwana nawa nawa aka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nufa ɗin nan kwana 40, summa yakuna alaqatan misla zalik, summa yakunu mudghatan misla zalik, summa yursal alaihi al-malak fa yanfakhu fihi ruh. Kwana 40, 40, 40, daga wannan sura a koma wannan taɗawari, daga nan a koma nan, har ɗan adam ya sa. Shi wannan halittar da Allah ya ce ya yi ta ɗan adam, to wanne ne ɗan adam ɗin na farko? Shi ma Allah sai ya gaya mana cikin aya ta 71 zuwa 74, ya ce iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun bashara min tin. Ka tuna, ka gaya musu ya Rasulullahi, yayin da Allah ya ce da mala'iku ni zan halicci wani mutum, fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah ya ce fasajadul mala'ikatu kulluhum ajma'in. Allah ya ce da mala'iku zan halicci mutum, idan na suranta shi na busa man rai, to ku faɗi kuna masu sujada gare shi. Haka ku aka yi, suka faɗi suna masu sujada nan illa Iblis, sai shaitan shi ne yake yin sujada. Illa Iblis takbara wa kana min al-kafirin, ya zama to daga cikin kafirai. To bayan nan shi Allah subhanahu wataala ya gaya mana ga daga abin da ya halicci ɗan adam. To shi wannan ɗan adam ɗin mutum kenan, shin akwai sunansa shi ma? Inda na Allah yana cewa basharan, inni khaliqun bashara, zan halicci mutum. To wani suna Allah ya sa wannan mutum? Shi ma Allah subhanahu wataala sai ya gaya mana gashi nan cikin suratul Baqara, cikin suratul A'raf, Allah madaukakin sarki duk ya faɗa wa qala rabbuka lil malaikati, wa iz qala rabbuka lil malaikati, ko kuma wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam, fasajadu. Sai a nan sai Allah ya gaya maka sunan wannan bashara, sunansa Adam. Saboda haka Allah ya biyo maka abin daki daki tun ba kowa, ga yanda ya samar, ga ta inda aka samar din asalin daga ƙasa ne, sannan kuma sunansa ma Adam alaihi salatu wassalam. Bayan wannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya maka shi bayan ya halicce shi ma ya halitta masa matarsa, ba shi kaɗai ba, akwai matarsa da ya halitta daga gare shi. Nan sai Allah yake gaya mana cewa wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka jannata fakula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Dama Allah ya gaya maka cewa na ce ya Adamu ka zauna kai da matarka a cikin aljanna, ku ci duk abin da kuke so, sai dai ga bishiya nan kar ku kusance ta, saboda kar ku zamo daga cikin wato masu zalunci. Wannan a hadisin Muslim 2789 daga Abu Huraira yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadi, ya ce ma'aiki ya kama hannunsa, fa kala ya ce khalaqa Allahu azza wa jalla, garrata Allah ya halicci ƙasa yawma sabti, ranar Asabar, wa khalaqa fiha aljibal, ya halitta duwar wasu a cikin ta yawmal ahad, ranar Asabar ko ranar Lahadi, wa khalaqa shajar, ya kuma halicci bishiyu yawmal ithnaini, ranar Litinin, wa khalaqa al-makruh yawmal thulatha, ya halitta ababen ranar Talata.
Khalaqa nura yawmal arba, ya halitta haske ranar Laraba. Wa bassa fiha dawa yawmal khamis, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya zuba halittar dabbobi a cikin duniya a wannan kuma ranar Alhamis. Wa khalaqa Adamu alaihi salam, annabi Allah subhanahu ta'ala ya halicci Annabi Adamu ba'da al-asr, bayan sallar asar, yawm juma'a, ranar Juma'a, fi akhir sa'ati, a ƙarshen lokaci, fi sa'atil juma'ati, lokacin Juma'a, a fi ma bainal asr ila al-layl, tsakanin sallar la'asar zuwa dare. To kamar yadda muka saba gabatarwa har kullum, babban ma'auni kan hadisi, kowane hadisi, shine ayar Qur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce ya halicci sama da ƙasa. Guje saboda lokaci, a ƙa'idar mu akan kowane hadisi shine na farko littafin Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki yana cewa ya halicci sama da ƙasa, yakan ce fi sittati ayyam, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Allah ya halicci sama da ƙasa ne a tsawon kwana 6. Idan muka dubi wannan hadisi kuma da yake Muslim 2789, za mu ga shi kuma ya nuna an yi halitta ne tsawon kwana 7. Kuma kullum irin wannan shine abin da muke nuna wa mutane. Ba zai yi ga Allah ya faɗi magana, wa man asdaqu min Allah haditha, akwai wanda ya fi Allah gaskiyar zance? Amsa ba. Tun da Allah ya ce a tsawon kwana 6 ya halitta, ba zai yi ba a samu kuma hadisi da zai nuna kuma tsawon kwana 7. Lalle kam wannan ya zama ba ingantacce ba. Saboda haka wannan hadisi yake cikin Muslim ya zama a gurin korarren hadisi ne, rusasshen hadisi. Muna kan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa ya yi halitta tsawon kwana 6. Kuma irin waɗannan hadisai suna da daman gaske, sai dai kawai in karatu ya zo ta kan abu ne ake faɗa. Misali, idan muka duba cikin Musulun ɗin dai, akwai hadisi na 2400 ko 246, afuwa, na Nu'aym bin Abdullahi al-Mujmir قال ya ce ra'aitu Aba Huraira yatawaddau, ya ce na ga Abu Huraira yana alwala, faga sala wajahu fa asbaba alwudu'a, thumma gasala yadahu al-yumna hatta ashara'a fi quddi. Da ya zo wanke hannunsa sai da ya ji har dantsansa. Summa yadahu al-yusra shi ma hatta ashara'a fi quddi, summa masaha ra'sahu, summa gasala rajlahu al-yumna hatta ashara'a fi saqi. Ya zo wanke kafa kuma sai da ya zo har ƙwabrinsa. Sannan kuma ƙarshe ya ce haka za ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tawadda, ya ce wai haka ya ga annabi yana a far'i a wannan babu na Musulun, faɗi na 35, hadisi faɗi na 35, ya ce annahu ra'a Aba Hurairah ya tawadda fa gasala wajahu wa yadayhi hatta kada ya bulugul minkibai. Ya ga Abu Hurairah yana wanke hannu a alwala sai da ya je haka faɗa. Da kuma ya zo wanke kafa, rafa ila saƙai, shi ma sai da ya ɗago wanke wannan har ƙaurinsa. A 250 cikin Musulun ɗin dai, daga Abi Malikin Ashja'i an Abi Hadi ya ce kuntu khalfa Abi Huraira wa huwa yatawadda'u li salati wa kana yamuddu yadahu hatta tabluga ibqahu. Da ya zo wanke hannunsa, ya shimfiɗe hannu yana wankewa sai da ya zo har hammatarsa. Wa qultu lahu ya Aba Huraira, ma hadha alwudu? Yace nace Abu Huraira, wannan wasu irin alwala ce? Fa qala, sai ya ce ya bani Farro, antum hauna? Yace ya kai wannan mutum dan kabilar Banu Faru, kana gurin dama? Law alimtu, da na san kana nan gurin, ma tawadda'tu hadha, da ba zan irin wannan alwala. Saboda bai ba za a irin wannan alwala ba. Annabi ya koyar da alwala kuma ce idan wani yana nan ba za a irin ta ba, kenan a kona ba ƙasa. To shi ma wannan hadisin kana koma cikin Suratul Ma'ida za ka ga Allah ya faɗi yadda za a yi alwalan nan. Hannun nan zai ta yi mai ilal marafi, da zuwa gwiwar hannu ne. Ƙafa kuma fa ilal ka'abaini, zuwa idan sau.
Kuma su ma dukkan hadisan da suka rawaito na alwalar ma'aikin iya haka suka tsaya sai wannan. Shi yasa shi Bukhari da ya zo sai ya daddatse nan din kawai, sai ya kawo ta bulugul hilyatul mu'min haisu ma balagal, iya nan, bai kawo cewa ya wanke har waje kaza din, sai ya datse kuma. Wannan hadisi saboda kaddasa wasu ga irin waɗannan mutane, duk littafin da ka ɗauka na fito sai kaga an saka shi a ciki, tare da duk sun san ba haka ba. Hatta Usaimin a sharhin da yawan Riyadu Salihina da ya zo wannan hadisi sai ya ce inna hadhihi jumlatu, wannan jimla cewa haka za ra'aitu Rasulullahi ya tawaddu, haka na ga annabi yana yi, ya ce laysat min Rasulullahi, wannan ba daga annabi ba. Ga kenan menene? Ƙarya ne. Shi kuma mai annabi ya ce man kadaba alayya falyatabawwa'a maq'adahu minan nar, wanda ya mun ƙarya ya gaggawa samun mazaunin sa wuta. Kuma tare da duk malaman sun sani ga ayar Qur'ani ƙarara ƙwalo-ƙwalo, kowa yana kallon ta, kuma suke ɗauka suke sassawa a babin alwala. Irin wannan shine alhamdulillah abinda muka samu ƙarfin zuciyar yi wa tawaye. Da mun gani muka ga ayar Qur'ani ta taho, an zo an rabta karo da ita, mutum ya baje ya faɗi wa wasu, sai mu wuce mu rabu shi. Dai shi ya janyo ka tsuntsun da ya sha ruwa shi ruwa kai. Bayan da za Allah ya faɗi ga yanda za ka kuma ka ce ga yanda. Mun sani Allah ya ce ma'aiki la tuqwa da hawa, kuma ma'aiki na ta in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba gaban kaina nake a harkar wahayin nan ba, kawai bugan ƙirji annabi yake ce kaza ba, a sai an man wahayi. Rasulun bi ghairi wahyi la yatasarraf safuhun an jani wa qad yatawadda. Sai Allah ya ce ci ne sannan zai ci. To ba zai wa Allah ya ce ya Rasulullahi ka gaya musu ga Qur'ani nan za a wanke hannu a wanke iya gwiwar hannu, sannan shi kuma ya zo wankewa ya wuce nan gurin. Ba zai wa Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa a kwana 6, shi kuma ya zo ya wannan dogon lissafi. A wannan ba daga ma'aikin Allah ba ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma irin su ne hadisai cikin ga suna a cikin Bukhari, a cikin Muslim, a cikin, a cikin, a cikin. Kuma ba wai mu ne kawai ko malam ne kaɗai yake da tuhuma akan irin waɗannan hadisan. Wanda suka yi makon sahabbai, taron da suka yi, wanda aka fi gani shine gidan ko karan kahon karan nasu da suke takama da Rijiyar Lemu. Abin da ya ce, ce wai malam yana cewa Abu Hurairah ya tara hadisai da yawa. Ya ce to ai ba ma duniya ingantattu ba. Ya ce to ai shi kenan ka faɗo ka hafu yadda ka yadda ba duniya ingantattu, waɗannan da ba ingantattu ba ina aka same su? A ce mutum ɗaya bai shekara 2 da ma'aiki ba yana da hadisi 5,730 da wani abu ko da 330 da wani abu. To ga na Aisha a cikin Bukhari 3,568, Muslim ma 2,493. Nana Aisha wata rana Abu Hurairah ya zo gidanta yana ta hadisi, ya faɗi wannan hadisi, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ina ta karanto hadisai. Tana sallah ita kuma sai idan da sallar sai take gaya wa wanda suke tare da ita ce alali ujubuka fulani abu fulan, ba ga wani ba. Shi Muslim ya faɗi suna ya ce ala tu'jibuka Abu Hurairata. Bukhari shi sai ya dace, kusan da mun shi a ƙada duk inda ya ga kada a ce sunan wani ya abu na sai ya dace, sai ya ce fulani. Da haka ma'aiki ya tashi saboda mutum 30, kum ya fulani ko anta munafiqun, kum ya fulani, aka ce fulani fulani, aka cire sunan. Ya ce baka ga wani ba, ko kuma faɗa tunda Musulmi ya sarraha da sunan, baka ga Abu Huraira ba, ja a fajalasa, ya zo ya zauna ila janibi hujurati, a ɓangaren gidana yau hadisi yana ta labari a Rasulullah, yana ta hadisai daga annabi. Yasmu'uni zalika wa kuntu asma'u fa qama qabla an uqdiya sabati. Tace ina sallah yana ta faɗan annabi ya ce, annabi ya ce, kuma kafin na idan ya tashi ya tafi. Walau adaraktu, da na idan da sallah na riske shi, la radattu alaihi, da neman raddin wannan maganganun da yake. Yace inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun yasruqu hadisi kasirdu, ba haka annabi yake faɗan hadisi. Ashe abin da muke yana kan hanya, cewa a duba a tace. Yana cikin Buharin nan, yana cikin Muslim ɗin nan, yana daga cikin wannan hadisan wanda kwanaki mun faɗa ɗaya daga ciki.
Cewa ma'aiki an tada iqama ya zo ya manta da janaba a jikinsa, an tada iqama zai ja mutane sallah, ya tuna ya koma. Yana ciki a ce ya rabuwar sallah, yau ya yi mai raka a huɗu ce an tuna ba, gobe ya yi biyar mai raka a huɗu ce, wata ran ya yi biyu mai raka a huɗu. Kuma su suka rawaito shedan ne yake sa muke zuwa ya tare wata mutum har ka kasa ma gane wai raka'a nawa kai. Shi lalle dole ya kamata a tashi. Saboda haka wannan magana ta cewa a wannan hadisin, saboda akan yawan kafa hujja da shi cewa an halicci Annabi Adam ranar Juma'a, kuma daga nan ake ciro wannan hadisin da kifin hadisi ne, saboda ya saba wa ayar Qur'ani. Allah ya ce a kwana 6 ya halitta, fi sittati ayyam. Duk inda ya faɗi ya halicci sama da ƙasa yana ta fi sittati ayyam, tsawon kwana 6. Wannan kuma hadisin ya nuna a kwana 7 haka. Allah Ubangiji ya dace. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake gaya mana: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya tabbatar mana cewa Annabi Adam yana da mata. Daga wannan haɗuwar ta Annabi Adam da kuma matarsa na Hawwa'u, to daga nan halitta kuma ta fita baki ɗaya. Shi yasa Ibn Asakir ya kawo min tariqi Abul Qasim al-Baghawi wa ba da karahu min tariqi al-Hindi a kan Umar, hadisi na 15143 da 35567, ya ce kana Adamu lam yujami imra'atahu fil jannati hatta habqa minha. Annabi Adamu da shi da Nana Hawwa'u ba su yi rayuwa irin ta aure, ma'amala ta aure ba, har sai da suka dawo duniya sannan suka wannan. Kamar yadda aka sani, sun dinga haihuwar ɗaya biyu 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 biyu, mace da namiji, mace da namiji. Idan aka haifi mace da namiji yanzu, to aka kuma haihuwar mace da namiji gaba, sai a ɗauko namijin na farkon nan sai a bashi mace ta biyu, macen ta biyu sai a aura mata namijin farko. Wannan a wannan lokacin ba komai ba ne, ba laifi ba ne. Da haka aka dinga yaɗa zuri'a har ta fantsama. Shine cikin Suratul Araf aya ta 189 Allah yake cewa falamma tagashaha hamalat hamlan khafifa, yayin da ya sadu da ita sai ta samu ciki. Min dalika qala ta'ala thumma ja'alnakum basharan tantashirun. Daga wannan samun ciki shine Allah ya ce sai kuma muka halice ku mutane, muka yaɗa ku a ban ƙasa. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana ga yadda halitta ta taho asali ta Annabi Adamu. Daga nan kuma bai faru waɗannan ‘ya'ya na Annabi Adamu, Allah kuma sai ya dinga halitta ta wancan farkon aya da muka karanta ta Suratul Mu'minina daga ɗigon mani. Shine Allah yake gaya mana cikin Suratul Mursalati: alam nakhluqukum min ma'in mahinun faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqadarna fa ni'mal qadirun. Wannan ma'in mahinu din sai Allah ya gaya mana me ma'in mahin cikin Abasa aya ta 17 zuwa ta 14, ya ce min ayyi shay'in khalaqa, sai ya ce min nutfat. Ma'in mahin ɗin nan nutfa ce. Haka nan cikin Suratul Insan Allah madauki sarki ke kuma gaya mana alam yakun nutfatin min maniyyin yumna summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal unsa. Shin dan adam bai zamo kawai ɗigon maniyi ba ne daga naka samar da shi? Wannan Allah yana nuna ɗan adam wata takama, wani tinƙaho duk ba naka ba. Ba wanda aka yi da gwal, wani kuma aka yi shi da wani. A ɗan adam an dukka gaba ɗaya. Isa Allah yake cewa la tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al ard wa lan tablugha al jibala tula. Kar ka tafi kana takama kana tinƙaho, za ka wuce dutse tsayi ne ko za ka keta ƙasa ne. Kuma shi sa duk ɗa cikakke mai ƴanci ba za a ga yana wulaƙantar da kansa a gaban wani ba. Balle kuma alhamdulillah idan Allah kuma ya ƙara maka baiwarsa da falalarsa ta ilimi. Shi yasa kullum yana daga tarbiyyar da dukkan mu nan mun koye ta gurin malam, shine rashin wulaƙantar da kai don cimma wata manufa ta rayuwa. Wannan ta sa ba ka ganin sa cikin sabgar wasu kwata-kwata, kuma da iya dada wannan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sai ya zo ya fi su komai, ya fi su nutsuwa, ya fi su arzikin rayuwar duniya, kuma insha Allah har lahira. Saboda me? Wadatuwa da zuciya. Saboda haka Allah subhanahu.
Wa ta'ala yake tunatar da mu da wannan. Bayan nan Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Hujurat aya ta 13 yake cewa: ya ayyuhal insanu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai ce mai lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Tun daga wannan zirin da Allah ya tuku ƙarshe sai Allah ya ce: ya kai da ku mutane, na halice ku daga namiji da mace, annabi Adam da Nana Hawwa, na yi ku ƙabilu ƙabilu, dangi dangi, amma ba dan ai faɗa ba, ba dan ai kashe kashe ba, a lita'arafu, dan ku fahimci junan ku zauna lafiya, iya ma'amalantar juna tare da sabane-sabane na bambancin ƙabila da yare da harshe da za ku samu a tsakanin. Sai ce inna akramakum inda Allahi atqakum, wanda ya fi ku a gurin Allah, wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Shi yasa har kullum wannan shine mizani a gurin Allah subhanahu wataala. Waye ya fi wani? Wanda ya fi neman kusanci ga Allah subhanahu wataala. Yasa kar ma a gigita mutum, ai wani kaza, ai kaza, har ka dinga ganin kamar saba masa wani abu ne da Allah zai fushi da kai. A'a, inda aka yi ka ɗin nan haka aka yi shi. In ya samu wata baiwa ta ilimi, kai ma in ka dage Allah ya ara maka wannan dama ka samu ilimi, za ka iya samu. Kuma wannan yana daga cikin ayoyin da su ya kamata malamai su kalla. Khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum summa. To ga kuma ayar Qur'ani ta kuma tana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya zamani da ma'aikin Allah sai bai imani, kai yau da kai imani ko kaddara sai ya yi imani amma bai aiki na gari, iya wannan zamanin kadai zai sa ya tsere maka kai da kai imani kai aiki na gari. Aka je lahira kullum Allah ya ce ina duk wanda suka yi zamani da Adam, duk ku tafi ku shiga aljanna ba hisabi. Ba haka Allah ne ce. Kowa sai an wani hisabi, sai an auna sallarsa inda za a auna taka, inda za a auna taka haka za a auna tasa, inda za a auna azumin ka haka za a auna nasa. Ba mu zahirin abin kawai zamani ba, a aiki, sai aiki ya haɗu da zamani. Sannan ko mutum ya yi imani kuma yana aiki, sai ƙarshe kuma ya zo ya warware alƙawarin ma'aikin Allah, kai kuma yau ka zo ka cika shi, zamani ba zai amfana da shi ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce ga wanda za ku riƙe, inni taraku fikum ma in tamassaktum bima lan tadullu ba'di. Sai kai ka riƙe shi, kuma ma'aiki yana tafiya sai ya watsar. Da za a je lahira kawai shi zamani ya ƙwace shi. A Allah yana hisabi ne da aiki, da aiki, kyakkyawan imani da kyakkyawan aiki, shi Allah yake hisabi. Kuma da shi ya ce shi ne wanda ya fi wani zai samu fintinkau tsakaninsa da mutum. To wannan yadda Allah ya tsaro mana yadda ya halitta nan. A yau da yawa a makarantu musamman na boko akwai misali kamar wanda suke irin abin da ake cewa art and social science, za a ce irin origin of man, origin of man, asalin halittar ɗan adam. Mu musulmai ga yadda Allah ya gaya mana, ya yi mu ne daga annabi Adamu. Annabi Adamu an yi shi daga ƙasa, sannan bayan nan mu kuma aka biyanto halittar mu da ɗigon mani, gudan jini, tsoka, a haka a haka har aka halitta mu. To yau kuma sai a koya wa mutum kuma a ce a'a, ba haka ba ne, asalin mutum homo ne, ma'ana daga biri ya samo asali. Haka za a koya mutum. To yana daga abubuwan da idan da waɗannan mutane masu cewa gyara sun zo su kawo gyara a musulunci, da mu fara jin magana sa irin wannan, su fara yin gyara a irin wannan abu. Ga abin da ba ƙaryata ko taɓa sahabi, to a'a, ƙaryata Allah aka kwata. Ba na koyarwa, sai dai alhamdulillah da yawa ilimi ya yi tasiri a wajen mafiya yawan irin wasu lakcarorin, ko sun zo sun faɗa za kuma su za su ce amma fa wannan abu ne kurin domin abin an kunso shi. Za a ce da kai Islam religiously an ce ga yadda ake, sai a ce.
Islamically, Christianity, Judaism, kaza kaza, a jejjero maka wasu tarkace a ce addinai ne, kuma a cikin haɗo maka Islamically. Sai a ce amma scientifically, ma'ana yadda abu yake a zahiri, asalin mutum biri. Kaga wancan kamar gaibu ne, wannan shine a aune a zahirance. Eh, reality, yadda aka auna, aka duba, aka tabbatar. Kuma da wannan za ka jarabawa, a ce ka ci jarabawa, da wannan za ka yi. Amma kamar yadda na faɗa, alhamdulillah, da yawa daga su malaman, mafi yawa waɗansu daga ciki da yawa ilimi ya yi tasiri a cikin lamarinsu. Da Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Ali Imran aya ta 100, Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin." Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka dakata mafiya yawan ahalin kitabi, mafiya yawan maganganunsu da tsare-tsarensu, kuka biye musu, to sai sun sa kun yi da bayan kun yi imani kun zamo kafin. Allah ya faɗa musu ce su kuma ga yanda yake. A aya ta 149 cikin Ali Imran, Allah ya ce: "Allazina amanu in tuti'u allazina kafaru yardukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin." Yace ya ku da suka yi imani, idan kuka yi biyayya ga kafirai, to sai sun juyo da ku ga buran imanin ku, kun zama a sarari. So da haka wannan yana da kyau musulmai mu dinga gagganewa, a dinga buɗe ido, a dinga fahimtar abubuwa. Allah subhanahu wataala ba abin da yau musulmi yake neman bayaninsa ko asalinsa a wurin kafiri. Qur'ani ya game mana kuma wannan abin da kafiran duniya suka yi nasara a kai, suka cuso da cuno mana karnuka suke haushi, suka haɗa musulmai na haƙiƙa su tsaya su fahimtar da al'umma ainihin saƙon ma'aikin Allah. Shi ne ya kawo musulmi ke ganin kamar komai ma dama bature ne kawai ya yi shi. Shi kamar bai da komai, bai da magani, bai da tsari, bai da komai, sai dai ya tsara masa komai. Mun kuma mun zauna mun riƙe hannu kawai, sai dai a yi mana ta inda mun zama.
به من الثمرات رزقا لكم.
To su a tambaya masu bautar tasa, a tambaye su, shin nasa allolin sun yi wannan abin da Allah yanzu ya faɗa shi ya yi? Kai ka kera gunki, kaga kenan kai ka halicci gunki. Ya kuma za ka kera abu kuma ka faɗi ka zo ka ne masa sujjada? A idan mutum kake bautawa, to shi wannan mutumin ai da babu shi, kuma inda kake rayuwa haka yake rayuwa. Inda kake cin abinci yana cin abinci, inda kake bacci yana bacci, kana gajiya yana gajiya, bakin cikin rayuwa yana samun sa yana samu. To da me ya fi ka ta har yau ka koma kana bauta masa? Inda Allah ya faɗa ɗin nan, yace ya halicce ku wanda suke gabanin ku, haka ya halicce shi. To sai Allah yake faɗe: "Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha", Ubangiji wanda ya sanya muku ƙasa, ya shimfiɗe muku ita. Sai a tambayi abeban da ake bautawa ba Allah ba, shin su sun shimfiɗa ƙasa ne? Was-sama'a bina'an, kuma ya gina muku sama hawa hawa, sama sama har guda bakwai. To su waɗanda ake bautawa ba Allah ba, shin sun yi haka? Shi yasa Namarudu da Annabi Ibrahim ya zo yana kiransa zuwa ga musulunci, yake cewa: "Inna rabbi yuhyi wa yumiitu." Annabi Ibrahim yake ce masa: "Ka bautawa Allah, kaga ubangijin nan nawa shine mai kashewa, shine mai rayawa." Sai Namarudu ya ce: "A to dan wannan in dai kashewa ne da rayawa, ai ni ma ina iya kashewa, ina iya rayawa." Sai ya ce a je gidan bursu, a je a kamo masa wanda an yanke ma hukuncin kisa, kawai kashe shi za a zo da shi. Aka zo da shi, ya ce a fita waje, wanda aka yana harkarsa kawai ta yau da kullum, ba abin da ya kamo shi. Aka kamo, sai ya ce wannan wanda aka yanke ma hukuncin kisa ya tafi, wannan kuma wanda ba abin da ya yi, sai ya ce a kashe shi. Ya ce: "To ka gani, ai na kashe, ni ma na raya." Ko ba a yi ba? A zahirance ka kashe ka raya. To inna rabbi ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib fa buhita allazi kafara. Yace to na ga kai wannan, tunda su a gurin wawaye ai kun ga ya kashe ya raya, tunda wancan dama an yanke ma hukuncin kisa, an ce yanzu tafi, an dare wannan kuma ba abin da an kamo shi ko an kashe shi. Sai ya ce to amma Ubangiji na yana zuwa da rana ta gabas, Saboda akwai kuma gobe ka ce ta yamma za ka zo da ita, in kai wannan shi ke. Yana kan kujerar mulkin tasa sai ya faɗo, saboda ya san me ba zai iya ba. Haka kuma suna bautar gumakansu, ga ƙaton gunki wanda shine kamar babba a gurinsu. Sai Annabi Ibrahim ya shiga ya ɗauka ta duk ya sare ƙananan gumakan, ya bar babban. Sai aka zo aka ya waye wannan? Sai aka ce akwai wanda ake ce masa Ibrahim, an je yana aibata gumakan. Sai aka zo da shi, a anta fa'alta hadha li alihatina Ibrahim, kai kawai gumakan wannan? Yace ku tambayi babba. Suka ce to aka san baya magana, amma kuke bauta masa. To irin haka ne shi sa Allah yake kawo ayoyi, shine ake cewa ayatul kauniyya. Allah ya kawo wasu abubuwa da zaka gan su karara, ko baka gan shi zatinsa ba, amma ga wasu alamomi da suke nuna maka lalle akwai shi. Shi yayi sama, ko kotu ka je ka ce wannan abun nawa ne, aka rasa wanda ya ce nasa ne, dole a ban maka. To ga Allah ya ce yayi sama, akwai wanda aka taba ji ya ce yayi? Har ma yana ta duba ka gani, farji albasara har tara min futur, kallata abu wata karkata, wata tawaya ciki, babu. Yace to kuma ya shimfiɗe muku ƙasa, ita ma ƙasa ga tana ana takawa, ya kakkafa duwar wasu da abubuwa ga su nan iri-iri. Shi sa Allah yake cewa siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqiba, ku tafiya ku ga yaya ƙarshen maƙaryata su. Idan mutum ya tafi yawon buɗe ido zai ga abubuwa na ban mamaki iri-iri a ƙasa. Kaga dutse wani kan wani, wani kan wani, can ƙarshe ga ɗan ƙarami an ɗora. Waye yayi wannan ɗorawa ɗora har aka ji? Ko ga dutse tsororo dogo, kuma can ƙarshe ga wata bishiya da ta, ko ga a can ƙarshen an yi zane, an yi rubutu. Ta ya aka yi aka ji aka wani rubutu? Abubuwa dai na ban mamaki. Ko Allah ya suranta shi a wata sura, yanzu kamar irin dutsen nan na zuba, ka kalle shi daga fuskar mutum sak. Waye ne wannan? Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar muku da nau'in ƴaƴan itace kala kala domin arziki a gare ku. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishi. Ba ku ji wani ya ce yi sama ba, ba ku ji wani ya ce yi ƙasa ba, ba ku ji wani yana iya saukar da ruwa ba, ko yana iya ɗauke shi ana yi ba, sannan kuma ku zo kuna bautata masa a matsayin wai shi ma Ubangiji. Wannan shine ƙarshen zalunci. Ka ɗau aikin Allah ka ba wa kana mutum yana mutum, yanda aka yi ka haka aka yi shi, sannan ka wulaƙantar da kanka ka koma kana bauta masa, sannan ka ɗauko aikin da Allah yi kuma ka miƙa masa.
Lalacewa kai kai lalacewa.
Allah Ubangiji ya kiyaye.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To nan Allah ya wa kafirai tahaddi, suna cewa wannan Qur'ani ƙarya ne, ko su ce waƙa ce, aibu wato aibubbuka iri-iri da tsage da sharri kala-kala. Kai ƙarshe ma dai har suka zo suna cewa su ma in sun so za su iya faɗa irin wannan, in dai wannan ne ai sai su faɗa. To sai Allah yake ce musu wa in kuntum fi raibi, in dai kuna kokonto game da wannan Qur'ani, kuna ganin ba daga Allah yake ba, to ai kuma Larabawa ne, kuma Qur'ani dai ba Laraban yare ne, kuma Larabawa ne, ba ku zo da kwatankwacin sa. Shi ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, saboda Allah ya san komai, ya san za su yi wannan surutun, sai ya sanya ma'aiki bai taɓa ɗaukar littafi ya je gurin wani mutum ya yi karatu ba, ko ya ɗau abu ma ya rubuta da sunan ya yi rubutu ya ba ne ce je kada wannan, bai taɓa yi. Isa Allah ya ce ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Baka kasance kana rubutu ba, baka kasance kana karatu ba. Shi yasa yake ake cewa annabiyul ummi, annabin da baya karatu baya rubutu, ba wai dan bai iya ba, a'a, saboda Allah yana so ya kawar da wani shakku sai ya nufe shi a haka.
Sai Allah ya ce wa in kuntum fi raibi, in dai kuna kokonto game da wannan Qur'ani, to fa'atu bi suratin min misli, kuma ku zo da wata sura kwatankwacin ta Qur'ani. Wad'u shuhada'akum, ku kirawo iyayen gidan naku. Larabawa mutane ne masu fasaha, masu balaga. Kowane annabi dama Allah yana aiko shi ne da abin da ya shuhura a zamani, saboda a ƙaryata masu wannan shuhurar, mutane su san wannan saƙon daga Allah. Allah ya ce ku tara duk masu fasaha duka su haɗu guri guda, ku zo da kwatankwacin Ƙur'ani, in kuntum sadiqina, in dai da gaske ne da kuke cewa wannan Ƙur'ani ba daga Allah yake. Allah ma ya ce kai ba za ma ku iya ba. Wa ijtama'at al-insu wal jinn ala an yati bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bihi walau kana ba'dhum li ba'din dhahira. Allah ya ce da mutane da aljanu duk da za su haɗu a kan su zo da kwatankwacin wannan Qur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba, ko da shashin su zai taimaka wa shashi. Wannan duk tahaddi ne. Allah yana so su jarraba su ga ko za su iya. Ba su iya ba tun a da, kuma har yau ba za su iya ba. Shi yasa kuma har yau din duk wanda ya zo da wani abu zai kishiyanci Qur'ani, sai kaga cikin kankanin lokaci Allah ya lalata lamarin nasa. Kuma yana daga cikin irin waɗannan hadisai da ake ta gani, da an faɗa sai ya kurin to ai wannan ya ci karo da Qur'ani, sai ga bai je ko ina. Duk yanda kai ƙoƙari ka shigar da wani abu da zai dagula tafiyar Qur'ani, sai ga Allah ya rusa wannan abu. Shi sa kuma hatta ba wai iya a shigar da Qur'ani ba, a'a, amma kawo wani abu da za a kishiyanci yanda tsarin Qur'ani ya taho, sai ga sai Allah ya tauye wannan, ya nuna a duniya ta ga fa yanda yake son tsarin nan ya tafi. Yanzu muna sane da duk irin ƙoƙari da Turawa suka ta yi, suka yi amfani da damammaki irin yadda asalin tsari da aka taho na karatun Qur'ani ake so a rushe shi ta hanyar ƙirƙiro wasu abubuwa iri-iri na ƙarairayi a jingina. Misali, yanzu idan aka samu makaranta allo guda ɗaya, sai aka samu wani ɗan kuskure ya faru, ko ga malamin ko ga ɗalibin, sai ka ji ai ta yaya ta abu, ai a wata makaranta ai ƙalaran mun yi kaza, ai an yi kaza. Amma aka samu irin wannan a irin ko makarantun da ake so shafafu da mai, sai ka ji zancen ya wuce. Saboda me? Wallahi kowa ya sani tarbiyya da nagarta da tsoron Allah tana ƙarƙashin waɗannan makarantu. Yadda ake girmama Qur'ani yau dai, ko ba komai kowa yana kallo dai da abubuwa suka yi. Kawai sai a waye gari sai a ce za a yi sauka, makaranta za ta sauke yara 300 da wani abu, 300, kuma baɗi zai ga za ta kuma sauke 100 kaza. Kuma yaran idan ka zo ka zauna da su, ga kusan ka kasa Qur'anin ma 10 ko kusa ne ba su iya karanta. Kuma aka zo aka yi ƙarshe, sai ga an ƙare da irin wannan bikin walimar. Wasu guraren ma har a yi DJ a matsayin walima kuma sauke Qur'ani. Ita kanta makaranta sai ga daga wannan kuma rigingimu ma sun shigo cikin, wani ya ci kuɗi an ba wa wani kaza, an waye kaza, shi kenan sai makaranta ta yi. Alhamdulillah, abu ne mai kyau a yi karatun Qur'ani, tunda Allah ma ya alƙawarin zai dinga sauƙaƙe Qur'ani. Amma kuma ya kamata mu dinga tuna asalin mu. Bai kamata mu zama mu duk lokacin da abu ya zo kawai sai mu karɓe shi, mu nuna mu namu daman jabu ne, bai da wani tsari. A'a, an bar shi ne ba tsari. Da za a zo a tsara shi, shi ma zai tafi da tsarin zamani. Gwamnati ta shigo ciki mana ta yi tsari kamar inda take da wancan tsari, to ta shigo wannan ma ta yi masa tsari, kuma a samu nagartattun mutane wanda kuma abin da ya dame su. Amma misali an ce shugaban makarantun allo, kuma an ɗauko wanda bai da alaƙa da makarantar allo ka ba shi, ya zai iya gyara? Ba zai yi. Amma ka ba wa ahalin abu, insha Allah za a shigar da tsarin da za a ga nagartar abin yadda ya kamata. Allah ya dace.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah ya kuma musu wani tahaddi, ya ce fa in lam tafa'al, idan ba ku yi yanzu ba, wanda ɗin kuma ba za ku iya ba, to walan tafa'al, ku sani fa har abada ba za ku iya ba. Shi yasa daga nan har duniya ta tashi, har abada ba za su iya ba, wanda zai iya babu, ba wanda zai iya zuwa da kwatankwacin Qur'ani, babu shi.
Ba za ka iya ƙara ko wasali ba ko karai, ba zai yi. Ai sun ta ƙoƙari makiya musulunci ya za a yi su shigar da abubuwa don su dagula hankali, amma ba su iya. Sai akwai lokacin da aka yi wani taro, ya za a yi a rubuta musulmi, aka ce to sai kun raba su da wannan littafin. Aka samu akwai wanda aka turo nan Najeriya kuma Kano, ta tafi can wani gari, an ce gurin ko cikin dai kamar wajen Kura ɗin nan ne. Ta je, sai da ta shiga wani daji, sai ta ga wani tsohon mutum yana rubuta Qur'ani. Sai ta koma ta ce to ita dai aikin da aka bata ta yi bincikenta, ba za a iya raba mutanen nan da Qur'ani ba. Ga tsoho ma ya kusa mutuwa, amma ya tafi daji ya je yana rubuta. To idan ka kwakwace na cikin unguwa, irin waɗanda suka je daji suke rubuta, za a yi su? To ƙarshe dai shi ne aka fito da waɗannan tsarurruka, aka ce da kai su Kalmas sun ce kaza, AB Dicey ya ce kaza, wane ya ce kaza. Sai aka zo ga Qur'ani, amma ba ma shari'a da Qur'ani, an zare shi. Ga Qur'ani, amma da tsarin tafiyar da rayuwarmu a mulkance, a mu'amalance, dukkan sabgogin rayuwarmu, zai wahala ka ga ɗauko Qur'ani an ɗabbaka ce wannan shari'ar za a ba. Kawai mun koma karanta baƙaƙen shike. Shi kuma Allah ba baƙaƙen kawai yake maka magana, sai a yi ka karanta baƙin, ka san ma'anar, ka aiki da abin da aka ce a yi, ka hannu da abin da aka ce a hannu. To ƙalubale ne babba. Shi dai Allah ya faɗa, walakum fil hayat qisasu ya ulul albab. In dai kuna so ku yi rayuwa mai kyau, to ga Qur'ani. Isa ma yake ce duk wanda ya nemi maniftagal huda min gairihi, wanda ya nemi shari'a ba ta kan Qur'ani ba, adallahu Allah, Allah zai bar da shi. Man tarakahu min jabbar, wanda ya bar Qur'ani saboda jin isa, a sama Allah, Allah zai karya shi ne. In kana so rayuwa ta tafi maka yadda ya kamata, Qur'ani shine babban kundin da za ka yi, shine mahangarka, shine babban in ana neman me constitution ɗinka kai musulmi, Qur'ani. Amma an samu abubuwa sai addu'a. Yau mun zauna, Allah ya ce wa lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafiruna fasiquna zalimuna. Kai ka ce babu ita Qur'ani. Kowa ya tashi zai yi abu ne daga neman aure har a kai ga auren, sai an zo kurin za a ce sadaki kaza, ya ake neman, ya za a yi, ya za a yi, wannan mun bari kawai ma a yi yadda ya kamata, ya zamani ya ce za a yi haka za a yi. In kasuwanci ne shi ma kurin yadda muka ga dama haka za mu mu'amalolinmu gaba ɗaya dai yadda duk muke so haka za. To aiki ne babba. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Qur'anu hujjatul laka aw alayka, hujja ka ne ko hujja akan. Idan ka yi aiki da shi yadda Allah ya ce, ya zama hujja ne, hujja ne a gare ka. Idan ka je lahira, ka yi kaza, ka yi kaza, ya Qur'ani ya faɗa. Amma idan ba kai ba, ya zama hujjatul laka, hujja a kanka. Kuma kamar yadda muka sha faɗi, ga hadisi nan guri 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 guri, a Bukharin ma ya ta kawo shi. Menene alamar munafukai na ƙarshen zamani? To yana daga ciki kawai karanta shi rai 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 ba tare da aiki. Yuqra'una al-Qur'ana wa la yajawizu hanajira. Mutane su zama suna karanta Qur'ani amma baya wuce makogwaron. Yamruquna min ad-dini, su dinga fita daga addini, muruqas sahami min ar-ramiya, irin yadda kibiya take fita daga cikin bakanta. Allah ya kiyaye. Na lokaci ya to alhamdulillah, Allah ya dace da mu. Ni ma yau na samu makara. Allah Ubangiji ya agaza. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure, Allah ka yafe mana. Amin. Shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A dukkanin damuwa da rashin lafiya da abubuwa duk da suke damun al'ummar musulmi, Allah ka mana maganin su. Ƙasar mu, Allah ka zauna mana da ita lafiya.
Amin.
Dukkanin abin da zai kawo ci gaba da kwanciyar hankali da karuwar arziki, Allah ka tabbatar mana.
Amin.
Malam, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Allah ya kare shi daga dukkan sharri.
Amin.
Shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wannan rawiya, Allah ka dafa, Allah ka agaza.
Amin.
Allah ka kawo ɗauki.
Amin.
Kuma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dukkanin masu taimakawa da kowace irin siga, Allah ka agaza musu, ka taimaka musu.
Amin.
Allah ka jibinci lamarin rayuwarmu.
Amin.
Wannan azumi, Allah ka sa mu gama shi lafiya.
Amin.
Allah ka hore dukkanin mu da ake yi a ciki.
Amin.
Farma shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
آمين. صل على سيدنا محمد في الآخرين. آمين. صل على سيدنا محمد في النبيين. آمين. صل على سيدنا محمد في المرسلين. آمين. صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وعلى جسده في الأجساد، آمين. وعلى قبره في القبور، آمين. وعلى آله وسلم. آمين. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je kai select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya bayyana kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum